A cikin ƙauyen Tumbin Giwa, ƙauye ne da yake tsakanin duwatsu da kwazazzabo, akwai wata mata mai suna Gajiyawa, wadda aka jima ana jiranta akan ta samu ciki. A tsawon shekara 10 da aurensu, maza da mata suna yi mata wani irin kallo wadda bai dace da ita ba, amma alamar Ubangiji ya zo ne a lokacin da babu wadda ya taɓa zaton haka. Gajiyawa ta samu ciki, kuma ciki ne mai nauyin gaske, domin kowane mako tana ƙara kumbura ne da wahalar da bata saba yin irinta ba. Ranar da ta fara yin naƙuda, ƙauyen ya rikice gaba ɗaya. An kira ungozoma mai suna Inna Kurwai, wadda ta yi shekaru da dama tana karɓar haihuwa tun kafin wasu ma su zo duniya. Amma a wannan rana ya wuci abin da duk mutum yake tunani. Da ƙarfe 3 na dare dabbobi sai suka fara yin ihu, iska ta fara kaɗawa a cikin ƙauyen. Tsuntsaye suka tashi akan duhuwan itace duk da duhun dajin. Maza na ƙauyen waɗanda suke wajen unguwar Gajiyawa domin taimakawa suka rinƙa duba junansu kamar akwai wani abu da yake shirin sakkowa daga sama. A cikin ɗakin haihuwar kuwa Inna Kurwa ta tsaya cak, ta jingina da bango, idanunta sun buɗe sosai, tana jin tamkar wani abu ne ke jan zuciyarta. Gajiyawa, irin wannan haihuwa ta yau da kullum kike shirin yi ba. Ta faɗi hakan ne a cikin zuciyarta a hankali. Da ƙarfi da kuka sai abu na fari ya fito. Jariri ne guda ɗaya amma idanunsa suna haskawa tamkar wutar fitila. Kafin ma su iya ɗaukan numfashi sai ga nan jariri na biyu ya biyo baya. Wannan kuwa yana rufe idanunsa ne amma kuma yana yin dariya. Dariyar da ta sa ungozoma ta juya da baya tana cikin firgici tana jin tsoro. Duk ƙauye sai ya ruɗe da labarin Gajiyawa ta auri tagwaye ba kamar sauran 'ya'ya ba. A daren nan ne tsohon boka na ƙauyen, Baba Ɗan Datsi, ya iso da sandarsa a hannu. Ya dube su ya ce, waɗannan ba kamar sauran yara ba ne fa. Idan ba ku kula ba za su iya zama bala'i ko kuma alkhairi a cikin wannan ƙauyen. Amma na ga inuwa ne mai duhu kuma take bin su. Mutanen ƙauye sai suka fara yin kokwanto. Wasu suna ganin alheri ne, wasu kuma suna ganin akasin haka. Suna tsoron cewa waɗannan tagwayen wata rana za su zama abin da zai girgiza Tumbin Giwa. Amma abu guda da ya tabbatar tun wannan daren, rayuwar ƙauyen ba za ta sake zama yadda take ba. Tagwayen nan wadda ake kiransu Hassan da Usaini, na fari mai hasken idanu, na biyu ko mai dariya ne da bata dace da jariri ba. Sun girma ne cikin hanzari fiye da yadda ake tsammani. Bayan kwanaki 7 kacal sun fara buɗe idanunsu tamkar manya suna kallon mutane, kamar suna nazarin zuciyoyinsu. Wannan sai ya ƙara tsorata mutanen Tumbin Giwa. Gajiyawa ko da mijinta Ɗan Dare sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen ɓoye tsoron da suke ji, amma duk wanda ya shiga gidansu sai ya fito da wani irin labari. Wata rana wata yarinya daga maƙota ta shiga cikin gidan nasu domin ta kai musu ruwa, sai ta hango Hassan yana tsaye a gefen ɗaki, yana kallon rana ne kai tsaye ba tare da juya idanunsa ba. Sai dai abin mamaki, idanun nasa ne ke ƙara yin haske, tamkar madubi yana amsan haske daga rana. Yarinyar nan sai ta yi ihu ta gudu, ta bar kofin ruwa ko ya faɗi a ƙasa ya fashe. A ranar da Husaini ko ya kai wata 3, wani abin mamaki ne ya faru. Yana zaune a kan shimfiɗar da aka yi masa, sai ya rinƙa yin dariya ne mai sanyi wadda take kama da dariyar dattijai. Kafin a sake hangen shi sai ga wani ƙaton ƙuda ya zo, ya tsaya a gefen kakarsa da take kusa. Kafin ƙudan ya tashi, Husaini ya miƙa hannunsa. Cikin sauri sai ga ƙudan ya a hannunsa ya bushe ya zama toka. Tsohuwar kakarsu nan kuwa ta zube ta faɗi a sume. Tun daga wannan rana mutanen ƙauye sai suka fara warware duk wata jita-jita. Waɗannan yara ba na mutane ba ne, tabbas kuma akwai abin da ake yi musu. Tabbas ko dai an yi wa iyayensu asiri ne. Tsohon boka Baba Ɗan Datsi ya kira taron gaggawa a cikin tsakiyar garin ƙauyen. Ya riƙe 'yar sandarsa mai tafiya a kan iska. Ya yi dogon tsaki sannan ya ce, ina jin wani iko ne ya shafi wannan gidan. Wane ne ya kuskure ya taɓa waɗannan jariran tun kafin su zo duniya? Ya ce ba za su zama da sauƙi ba fa idan ba a gyara ba. Su ne za su kawo bala'i cikin wannan ƙauyen nasu. Ɗan Dare ko babansu ya durƙusa yana yin hawaye, yana magana ne cikin nauyin zuciya. Baba, mu ba mu yi komai ba, mu kuma talakawa ne kawai. Idan akwai wanda ya yi mana sharri, to tabbas ka taimaka ka kawo mana gyara. Baba Ɗan Datsi sai ya ɗaga idanunsa da ƙarfi, ya kalli tagwayen da suke kwance a cikin kwanciyar hankali, amma suna kallon duk taron da ake yi tamkar wasu manya. Sannan sai ya ce abin da aka yi musu ba wai sharri ne kawai ba, an nemi amfani da ruhinai ne. Idan ba mu gaggauta ba, wata rana waɗannan yara za su zamto abin da ba za a iya sarrafa su a cikin wannan ƙauye ba.
Mutanen ƙauyen na Tumbin Giwa sai suka kalli junansu cikin tashin hankali. Daga wannan rana ko aka fara kiran waɗannan tagwaye a matsayin bala'i na cikin wannan ƙauye. Amma abin da ba a sani ba shine abin da yake tafiya a nan gaba ya fi duk abin da suka gani muni. Jama'a, kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawa. Bari mu je ga labarin. Shekara 2 suka shuɗe, Hassan da Usaini sun ƙara fitowa a matsayin daban daga sauran mutanen ƙauyen. Hankalinsu ya fi ƙarfin shekarunsu. Hassan ya zauna yana kallon kogi na bayan ƙauyen da yake, kamar yana jin wani abu yana kiransa daga can. Usaini kuma ya fi son zama ne a cikin duhu, inda yake yin murmushin da yake sanyaya zuciya. Wata rana lokacin da rana ta kusa faɗuwa, Gajiyawa ta lura cewa waɗannan yara guda biyu sun ɓace ne daga cikin gidan. Nan take sai hankalinta ya tashi, ta kira mijinta Ɗan Dare da sauri. "Ɗan Dare, yara sun ɓace, ban gansu ba a ta ko'ina." Mutanen gida da maƙota suka gafu suna ta yin bincike. Daga ƙarshe sai wani yaro ya yi ihu daga bakin kogi. "Ga su can!" Duk ƙauyen sai ya nufi wannan wuri. Aka hangi Usaini a cikin wani dutse da yake tsakiyar ruwa, ba tare da ya nutse a cikin ruwa ba. Hannuwansa guda biyu suna haske tamkar a cikin duhu. Hassan kuma yana zaune ne a gefe yana rubuta wani abu a cikin yashi. Rubutu ne wanda ya kama da na wata tsohuwa wadda ba a gane asalinsa ba. Baba Ɗan Datsi sai iso da gaggawa, zuciyarsa tana bugawa. Yana kallon wannan sai ya durƙusa da sauri ya doki ƙasa da sandarsa. "Na gane, na gane yanzu kan." Mutanen ƙauyen sai suka karkata zuwa gare suna tambayarsa, "Menene, baba?" Sai ya miƙe a hankali sannan ya ce, "Wannan zanen, wannan hasken ba wai sabon abu ba ne. Wannan ruhinonin da aka ambata ne tun kafin aihuwarsu. Wasu daga cikin tsatson 'yan garkuwar ruhi ne." Waɗannan kalmomi sun girgiza jama'a. A cikin tsofin tatsuniyoyi na wannan ƙauye, an taɓa cewa akwai wasu jarirai da aka haifa tare da iko ne ba na mutane ba. Amma ko Baba Ɗan Datsi fa bai tsaya a nan ba, ya ƙara da cewa wani ya yi amfani ne da wani tsohon tsafi ya buɗe musu iko tun suna cikin iyayensu. Amma wane ne kuma don me yasa ya buɗe? Zuciyar Gajiya mahaifiyarsu sai ta fara yin tsuma. A hankali sai ta ce da rawan murya, "Baba, akwai wata tsohuwa da ta taɓa zuwa min lokacin da nake da ciki. Ta taɓa kuma cikina da hannuwanta. Iki iki guda biyu ne kuma masu iko. Na manta da wannan kuma sai yau na tuna." Jama'a sai suka amsa da tambayan cewa wane ne? Gajiyawa sai ta girgiza kanta ta ce, "Kai baba, ni ban san sunanta ba." Amma idanunta guda biyu sun yi baƙi tamkar rafi. Baba Ɗan Datsi sai ya rufe idanunsa da fuskarsa cikin tsoro sai ya ce, "Wannan halitta da kika gani ba mutum bace gaba ɗaya. Idan ita ce ta taɓa wannan yara, to lallai ban fara ganin komai ma tukunna." Mutanen ƙauye sai suka yi shiru, zuciyoyinsu tana ta bugawa, yayin da idanun Hassan da Usaini suka juya suna kallon mutane da haske. A wannan rana ku an tabbatar da abu ne guda: asalin tagwayen ya fi ne na misaltuwa, kuma akwai wanda yake son amfani da su domin mugun nufi. Kwanaki kaɗan bayan an gano sirrin da aka rufe ta tagwayen nan, ƙauyen Tumbin Giwa ya fara fuskantar abubuwan da ba a saba ganin irinsa ba. Da farko mutane sun ɗauka tamkar irin al'adar nan ne, amma fa abin yanzu ya wuce misali. Da sassafe mutanen ƙauye sai suka tashi suka tarar da ruwa ya mamaye ƙauyen gaba ɗaya. A ranar da aka tara dabbobin ƙauyen domin su tafi zuwa ƙetare, sai aka ji tamkar wani abu ne kuma yake bin su. Tsofaffin ƙauyen sai suka fara yin cece-kuce, suka ce wannan fa ba ruwan sama ba ne, ƙasa ce ta ɓalle. Tabbas kuma akwai haɗin wannan waɗannan yara. A wannan lokaci Hassan da Hussaini suna zaune a gefen gida, suna kallon wani ƙaramin ƙwallon laka da suka murza shi tare. Duk lokacin da Hassan ya murza wannan ƙwallo, ruwa ne yake fitowa daga cikin ƙasa. Idan kuma Hussaini ya matse nasa, ƙasa ce take girgiza ƙasa-ƙasa. Suna yin cikin yanayi ne kamar na wasa abinsu, ba tare da sanin irin illar da suke haddasawa a cikin wannan ƙauye ba. Baba Ɗan Datsi sai ya zo da sauri riƙe da sandarsa, ya tsaya a gabansu yana mai da numfashi. Cikin nauyi sai ya dubi Hassan da Hussaini sannan ya ce, "Ikon da yake cikin ku ba naku ba ne, wani ne ya buɗe muku shi. Idan kuma ba ku daina ba, wannan ƙauye zai zama tarihi." Amma kafin ya gama magana, Hussaini ya ɗaga idanunsa. Murmushinsa na cikin tsoron nan ya fara bayyana. Ya ce cikin wata irin murya da bata kama da ta yaro ba, sai ya ce, "Baba, me yasa kuke yin tsoro ne? Ba mu yi muku komai ba fa tukunna." Wannan kalma sai ta ƙara zamewa ƙauyen annoba. Mutanen ƙauyen sai suka fara yin gudu, wasu suna suma. Ɗan daga mahaifinsa sai ya durƙusa yana yin tsoro da kuma roƙo. "Don Allah ku je tausayin mu sannan ku tsaya." Sai Hassan ya miƙa hannunsa zuwa sama, wani haske sai ya fito daga hannunsa. A lokacin da hasken ya bugi sararin samaniya, duwatsu sai suka fara yin ƙara suna yi kamar za su tashi su faɗi.
Wannan ne ya ƙara tabbatarwa da Baba Ɗan Datsi cewa tagwayen sun fara shiga matakin da ake kira tsofin littattafai na al'umman ƙauyen. Mataki ne na bala'in farko. Idan wannan mataki ya wuce, babu wani tsafi ko mutum da zai iya dakatar da shi. Sai dai kafin ya yi motsi, wata iska mai sanyi sai ta bayyana a bayan waɗannan yara. Ƙasa ya ta fara shafewa, dusa ta ƙura sai ta tashi. Daga cikin wannan ƙura sai wannan tsohuwa ta fito wadda Gajiyawa ta ganta lokacin da take da ciki. Idanunta baƙi ne tamkar duhu, jikinta a lallanƙwashe tamkar bishiyar da ta shafa shekaru. Ta cikin murya mai ƙarfi, "Lokaci ya yi, ikon da nake nema a cikinsu, ku matso lokacin da zan karɓe shi." Ƙauyen Tumbin Giwa ya kaɗu gaba ɗaya, mata suna yin kuka, maza sun durƙusa suna jin tsoro. Tsohuwa sai ta miƙa hannunta, Hassan da Usaini sai suka fara takawa zuwa gare ta ba tare da yin koda ƙanƙanin gardama ba. Baba Ɗan Datse sai ya faɗi da ƙarfi, "Idan ta kai ga su fa zai ƙare ƙauyen nan gaba ɗaya." Yayin da komai kuma suke faruwa a yanzu, rana ta fara yin duhu, haske yana yin duhu, iska ta fara yi tamkar hadiri. Wani ƙara ne mai kama da shanyen ƙasa ya tashi daga cikin waɗannan duwatsu. A wannan rana ne aka tabbatar da abin da ake jin tsoro tun haihuwarsu. Tagwayen nan sun zama bala'i ne ga ƙauyen Tumbin Giwa, amma fa labarin bai ƙare daga nan ba. Asalin rikicin ma yanzu ne za a fara wadda zai girgiza duniya ba ɗaya. Amma wannan shine kashi na ɗaya a cikin wannan labari. Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawa domin ci gaba da kawo muku wannan labari. Bari mu sanar da ku darasi daga cikin wannan labari. Ayyukan da ake yi wa mutum tun kafin ya zo duniya ba a iya shafar rayuwarsa gaba ɗaya. Tsoro da jahilci ka sa al'umma su yanke hukunci kafin su fahimci gaskiya. Sannan iko ba abin wasa ba ne. Sirrin da ake ɓoyewa a cikin iyali na iya zama tushen fitina. Sannan idan al'umma suka haɗu don tunkarar matsala, sau da yawa suna samun mafita. Wannan shine ƙarshen labarin nan. Idan kun ji daɗi, ku ƙara danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawa domin ci gaba da wannan labari. Mun gode.